Ana yaƙar Iran ne saboda addini, kuma Iran tana kare kanta ne saboda addini. Me ya haɗa Isra'ila da Shi'a ko Sunna? Me ya haɗa Amerika da Shi'a ko Sunna? Abin da Amerika ba ta so tsarin musulunci ya gudana. Sarki Shah ya ɗan Shi'a ne. Imam Khomeini ya wance kalar da gwamnatinsa. Majalisu guda wajen guda 72 gaba ɗaya aka rushe majalisa aka suka mutu gaba ɗaya. Sannan aka dinga kashe malamai irin su Ayatollah Siddiqui, irin su Ayatollah Asharafi, irin su Ayatollah Mufattah. Duk mutanen da aka san cewa wannan juyin zai nasara, zai iya wanzuwa in suna nan, kuma ake tsammanin cewa juyin zai duke idan ba su, to an ka kashe su. Sunana Sale Muhammad Sani Zaria, kuma ni ne sakatare janar na Rasulul Azam Foundation, wanda yake ƙungiya ce ta 'yan Shi'a masu harkar makarantu a Kano.
Sai ce wannan gwabzawa da ake tsakanin Iran da Amerika da kuma Isra'ila suka mata taron dangi. An ga yadda aka yi wa Iran kamar raga-raga ta fuskar kashe mata dakaru. Ku daga nan a matsayin ku na mabiya mazhabar Shi'a da kuka haɗa mazhaba da wancan, ya kuka kalli wannan gwabza da ake?
Da farko dai wannan al'amarin ya shafe mu ta fuskoki biyu manya-manya, ko in ce ta fuskoki uku. A fuska ta ɗaya, abu ne da ya shafi musulunci gaba ɗaya, kasancewa mu cikin al'ummar musulmi wannan ma ya taɓa mu. Abu na biyu, kasancewar ya shafi garuruwan da garin da Ummul Qura ce a gurinmu. Mun ce Ummul Qura shine kaman wata cibiya ta Shi'anci da daula guda ɗaya wadda Allah ya ba Shi'anci. Ita ce daular Jamhuriyar Musulunci ta Iran wadda take da shekaru 47. Abu na uku kuma, ta ba mu dama 'yan Najeriya da yawa mun je mun yi karatu a cibiyar mu ta ilimi ta Qom. Har ma kuma kamar ni ta bani dama na yi aiki a Culture Consulate ɗinsu da ke Accra ta ƙasar Ghana. Na yi aiki a gidan rediyon Hausa na Iran tun daga 1995 har zuwa 2000, shekara 5. Na yi karatu a makaranta ta Hausa, wato seminary na Shiism a Qom. Ta wannan duk ya shafe mu ta nan. Saboda haka nan shi wanda aka kashe kamar jagorar gaba ɗaya ba kawai shugaban siyasa ba ne na jamhuriya, a'a, kuma marja'i ne daga cikin maraji wanda mu kuma a ƙa'ida a wurinsu za mu koma mu ɗauki fiƙihu, mu ɗauki karantarwar ayyukan yau da gobe. To shi yana ɗaya daga cikin irin waɗannan malaman. To wannan kenan. Na abu na biyu kuma, kasancewar ƙungiyoyin, I mean, ƙasashen da ke yaƙar Iran da Amerika da Isra'ila, ƙasashe ne waɗanda tun farko suna son su ji ba su yarda da juyin musuluncin da aka yi ba, ba su yarda musulunci ya zamanto shine ake gudanarwa a ko'ina ba. To kuma lokacin da 1979 wannan juyi ya samu nasara, to su ne suka yi asara da yawa. To don haka nan suna ta ƙoƙari tun da aka fara har zuwa yau wannan juyin ya kau. To don haka muna kallon abin da ke faruwa a halin yanzu a matsayin wani salo na ci gaban wannan hamayya wadda ya ɗebi rayuka da yawa tun da aka samu nasarar juyin musulunci a Iran har zuwa yau. Tsakanin Amerika da Isra'ila sun ta ƙoƙari suna karkashe jagororin juyin da duk wanda za su iya kashewa inda zai yi tasiri a sauyin da aka samu. Wannan ta haka muke kallon abu.
Zamanka da kai a Iran, ka yi mu'amala ta kusa ne ko ta nesa da shi Khamenei da aka kashe?
A da yake shugaba ne na, wato shugaba ne na al'umma. Shi wasu suna ganin sun rasa, kamar ƙasashen Turai da Amerika sun rasa wani irin shi menene matsayin shi, ya fi ƙarfin shugaban ƙasa, ya fi ƙarfin kowa. To su ba su san tsarin musulunci irin a fahimtar Shi'a ba, ba kamar tsarin musulunci irin a fahimtar Sunna ba ne ba. Mu muna ƙarƙashin jagorancin Imamul Mahdi a lokacin da yake fake. To kuma lokacin da yake fake ɗin, to faƙihai su ne suke da saiɗara a kanmu ta fuskar addini da rayuwa. To saboda haka shi Imam Khamenei idan yana cikin faƙihai, to idan an samu daula, to dole faƙihi ya zama a saman daula ɗin, kuma har shugaban ƙasa yana buƙatansa. To a wannan tsari, wannan ofishin shi kaman ka ce khalifa ne. Saboda haka nan kaman khalifan manzo ne ko khalifan imamai ne. To haka ake kallon shi Khamenei. So lokacin da na zauna a Iran, na je ne a matsayin ma'aikaci da kuma matsayin ɗalibi. Don haka nan ba ni da wata alaƙa ta kud da kud da kusa da kusa da shi, sai dai kawai na kasancewar daular da suka samar, wanda kuma ya taɓa shugabancinta, ya zama shugaban ƙasarta, shi ne ma shugaban ƙasa na biyu. To kuma yanzu shine jagoran juyin juya halin gaba ɗaya a lokacin da na je jamhuriya ɗin. To shine alaƙa ɗin. Sannan akai akai wani lokacin zai zamanto ko in ya zo ziyara, ya kawo rangadi a kaman lardin Qom, to akwai lokaci da ake keɓewa yana haɗuwa da ɗalibai gaba ɗaya, da yake garin ɗalibta ne, garin ilimi ne. To za mu je. To bayan nan kuma lokacin ziyarce-ziyarcen mu a nan, mukan tashi mu je can. To idan mun je can, wani lokacin zai zamanto za mu haɗu a taro. A matsayin shi na shugaba zai zo ya buɗe taro ɗin, to zai fita.
An ga yadda aka kashe wa Iran kwamandoji manya-manya a wannan yaƙi na kusan makonni 2 da ake gudanarwa. Haka ba zai nuna cewa tana da kamar ta samu naƙasu ta fuskar tsaro da kuma bayanan sirri ba? Sannan idan haka ta kasance, ya suke wajen amirai, wato kamar kwamandoji, wani irin kalifofi ake shirya musu a ƙasansu saboda shirin ko ta kwana?
Iran na farko, tun farko ta ginu ne akan yaƙi. Sannan kuma saboda an yi hamayya da ita, Amurka ta nuna mata hamayya, Isra'ila ta nuna mata hamayya tun ranar da aka kafa ta. Saboda haka a shekaru 47 ɗin da ya wuce, tun da aka samu nasarar juyin juya halin, ake kashe musu mutane. Shugaban ƙasar farko Ali Raja'i, da shi da Prime Minister shi Bahonar, da 'yan majalisu guda wajen guda 72, gaba ɗaya aka rushe majalisa kansu suka mutu gaba ɗaya. Sannan aka dinga kashe malamai irin su Ayatollah Saduqi, irin su Ayatollah Ashrafi, irin su Ayatollah Mufattah, duk mutanen da aka san cewa wannan juyin zai nasara, zai iya wanzuwa in suna nan, kuma ake tsammanin cewa juyin zai duke idan ba su, to an ka kashe su. Sannan aka turo Saddam Hussein a 1980, shekara ɗaya tal. Irin tanajin da aka yi wa Saddam Hussein, sai daga baya bayan tasu ta haɗa su aka gane, saboda suna faɗin irin taimakon da suka bashi. Babu ƙasar Turai da bata bashi taimako ba, babu ƙasar Larabawa da bata bashi taimako ba a lokacin nan. A lokacin abin da ake so, da aka tara masa Saddam makamai, ya yi alkawarin a lokacin da ya yi yunƙura ya je mamaye Iran, da sati 2 zai kamo Khomeini ya zo da shi Bagadaza, amma sai hakan bai faru ba. To saboda haka kaga an yi wannan. Sannan an kashe musu scientists daban-daban, an kashe musu general na soja daban-daban. To duk cikin shekaru 27 ɗin nan da takunkumomi da kashe-kashe da aka yi musu, sai ya zamanto su sun riga sun tanaji kansu cewa su dama al'ummar yaƙi ne, kuma at any time aka samu nasara za a kai musu farmaki. Saboda haka a haka suka gina kansu. To wannan abubuwan da ke faruwa a yau, hatta shi abokin gaba bai san irin abin da yake fuskanta ba. Yana fuskantar wasu mutane ne waɗanda dama already sun shirya, sun kuma ba ma kowane irin abu da zai faru sun yi mishi tanaji. So saboda haka ɗaya daga cikin abun da zai faru, na karanta, na ga ɗaya daga cikin masu bibiyar al'amura yana faɗi, yana cewa tun kafin lokacin nan Amerika na shirin tahowa, ta yi ƙudurin yaƙi ne, yake cewa wannan karan sun yi ƙudurin ma za su kashe jagora ne gaba ɗaya. Akwai wannan, sun riga sun sani. Saboda haka nan a ko misali yanzu jagoran shi juyin juya halin gaba ɗaya, ai akwai majalisar da shi take zaɓa, ita take zaɓen shi. Kuma wannan majalisa, kowane ɗaya daga cikinsu yana kusan fiye da rabin su za su iya zama shi, za su iya zama a matsayinsa. Saboda haka nan idan an kauda ɗaya yau, da za su ci gaba su kashe, su kashe, su kashe, har sai sun gaji da kashewa kuma ba su daina ganin Wato shugabanni ba. To haka nan kwamandodin soja, musamman wayannan sojojin da suke yin wannan missiles ɗin da sauransu, da kuma su ne suka fi shiga harkokin yaƙi, da wannan sun shirya sosai a ganina, saboda an kashe-kashen da aka yi a baya bai hana, bai taƙaita ƙudurinsu da himmarsu na su kare kansu ba. Da kuma bana jin a yanzu ma zai iya yin tasiri wajen wai dan an kashe Larijani yau, an kashe wancan gobe, an kashe wancan jibi. Ai suna faɗa ne da mutumin da su ba su san shi ba, shi kuma ya san komai nasu na tunani.
Wasu malaman suna ganin kamar a wannan yaƙi mabiya Shi'a ya shafa. Kamar bai ma kamata mutane su tsaya suna jajanta ba ko makamantansu. Mun ji yadda wasu kuma suke kamar fatawa wadda ta sha bamban da tunanin sauran malama kamar Rijiyar Lemo da sauransu. Mun ji yadda suke ma kamar ƙalubalanta yadda suke fashin baƙi cewa Iran ita ke nasara a yaƙin da suka ce ai an fi cin galaba a kan Iran. Ya ka kalli irin ra'ayin waɗannan malamai?
Well, ina ganin ta'assubanci ne na mazhabanci kaɗai. In ba haka nan ba, duk mai nazari da hankali da kuma ya san abin da ke faruwa, to ya san da cewa ana yaƙar Iran ne saboda addini. Kuma Iran tana kare kanta ne saboda addini. Me ya haɗa Isra'ila da Shi'a ko Sunna? Me ya haɗa Amerika da Shi'a ko Sunna? Abin da Amerika ba ta so tsarin musulunci ya gudana. Sarki Shah ai ɗan Shi'a ne. Imam Khomeini ya wance kalar da gwamnatinsa. Yanzu ɗan shi ɗin nan da suka jawo jiki suna so su ba shi, ai ɗan Shi'a ne. Saboda haka ɗan Shi'a kenan za su ba gwamnatin. Saboda haka nan su ba wannan ne ya dame su ba. Don haka nan idan malaman addini ba su fita daga zama 'yan koren wasu ƙasashe ba, to za su ƙare suna ɗaukan matakai irin waɗannan wayan matakai waɗanda sun saɓa ma fiɗirarsu, matakai waɗanda sun saɓa ma haƙiƙa, ɗalibansu gaba ɗaya ba za su yarda da su ba. Don haka nan irin wayannan masu irin waɗannan surutai ɗin za ka tarar da su ko dai ta'assubancin mazhabanci ne, ko kuma a'a, akwai inda ake turo su ake kuma biyan su suna irin waɗannan ayyuka ɗin. Da saboda ra'ayinsu da ra'ayin mulkin mallaka, ra'ayinsu da ra'ayin a Isra'ila, ra'ayinsu da ra'ayin wannan kashe-kashen yana daidai. Saboda haka nan su za su je su yi ta karance-karancen su, su ta karanta abin da suka ga dama a kan abubuwan da ke faruwa. Amma haƙiƙa da waƙi'i guda ɗaya yana nan, shine cewa Iran ta daɗe tana gwabzawa da su kuma tana nasara a kansu, kuma wannan ma sharuɗa da alamu duk sun nuna cewa Iran ce za ta yi nasara a wannan yaƙoƙin da ke faruwa.
Misali, idan ba fata ake ba, idan kuma Iran ba ta yi nasara ba aka kau da ita, shin wannan hakan wace iriyar barazana yake da ita ga ƙasashen ko jamhuriyar musulunci a duniya?
To wannan zai zamanto wato rashin nasara ne wanda ya shafi musulmi gaba ɗaya. Da za a yi haka, wannan bana jin za a yi haka nan. To amma da hakan zai yiwu, to idan ya faru ai musulmi su suka rasa, kuma a lokacin za su gane wace ce Iran. Kamar yadda lokacin da aka kashe Ayatollah Khamenei sai aka gane yanzu ashe irin giɓin da musulunci ya samu, duniyar musulmi gaba ɗaya ta fahimci haka. Saboda haka ne idan aka rasa wannan jamhuriya ɗin, to lallai lallai al'ummar musulmi za su gane irin abin da suka rasa, kuma za su an ƙara komawa da hannun agogon su baya. To amma a ƙa'idar Iraniyawa da na sani, mutanen Iran, to wannan zancen ai defeating ɗinsu babu shi, saboda suna da tarihi sama da shekara 6,000 na mulukiyya, sama da shekara 6,000. Sannan suna da jin izzan isa na kansu da sanin tarihinsu da sanin ƙimarsu. Sannan kuma mutane ne waɗanda suke da jimiri da haƙuri da kau da kai. Sannan kuma mutane ne wanda suke in suka riƙi mutum, to in irin akwai wasu yara in kana faɗa da su, to kai mai ƙarfi kana faɗa da su, kai zaka nemi raba faɗa. To Iraniyawa irin haka nan ne. Komai ƙarfinka na farko ba za su kalli cewa ka fi ƙarfinsu ba. Na biyu kuma ba za su ƙyale ka ba, musamman in suna jin ka cuce su. Kuma su tunda a tarihinsu gaba ɗaya babu inda suka taɓa kai hari, babu inda suka taɓa mamayewa. Sun samu ƙarfi a duniyar nan wanda da su da Romawa su ne na biyu, Farisawa, Persian Empire da Roman Empire su ne guda biyu. Amma Iran bata taɓa kai ma wani hari ba, bata taɓa mamaye wata ƙasa ba.
Amma ita ce akan zo a mamaye ta. A so tari kuma ba ta son yaƙi, amma duk lokacin da aka yi dragging ɗinta a wurin yaƙi, gaskiya guduwa ake.
Ina saƙonka ga sauran al'umma?
Al'umman mu, alhamdulillah, al'umma babu abin da ya shiga kanmu yanzu sai yanzu al'ummar mu ta ɗauki matakan da suka gabata, da suka kamata su ɗauka na goyon bayan Jamhuriyar Musulunci. Ko da yake akwai wani abu da mutane suke da shi, shine kasancewa tare da goyon bayan mai nasara. Sun kuma ga alamun nasarar nan, kishin addini kuma yana nan a cikin zukatansu. To saboda haka nan su ci gaba da yi wa Jamhuriyar Musulunci gaba da mu ci gaba da yi wa Jamhuriyar Musulunci addu'a da jagororinta addu'a, Allah Ubangiji ya ba su nasara a wannan yaƙin, saboda nasararsu a wannan yaƙin nasarar Musulunci ne, faɗuwansu a wannan yaƙin ci gaban bayan musulmai ne.
A yadda ake zubar musu da kwamandodi, kana ganin nasara tana tare da su?
Of course, wannan ai shine na gaya maka, sun mutane ne masu himma, kuma sun riga sun yi tanaje-tanajen su a tsawon shekaru 47. Kuma a tsawon shekaru 47 da ake zuba musu da jama'a, tun daga shekarar farko na juya ake zuba musu da mutane, kuma ba a daina zuba musu da mutane ba. Amma kuma ba su taɓa miƙa wuya ba, ba su taɓa miƙa kai ba, kuma ba a taɓa samun wani wuri da ya zama vacuum, babu, wato yake da gibi ba. Babu wani guri da suka bari gibi inda yana da muhimmanci. Sun aje na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, iyaka kaɗai Allah ya sani daidai daidai muhimmancin wannan. Suna da mayaƙa fiye da yadda kake tsammani, suna da kwamandoji fiye da yadda kake tsammani, kamar yadda suke da missile missile fiye da yadda mutane ke tsammani.
'Yan bal suke, akwai 'yan benci?
A akwai su sosai sosai kuwa. Allah Ubangiji ya mana muwafaka a gaba. Don agode ne ma.
AMC Hausa, hasken al'umma.